Shi sunan Allah Al-Latif wato yana ɗaya daga cikin sunaye da suke dacewa da yanayi na ƙarshen duniya. Dukkan waɗannan abubuwa da suka bayyana na fasadi da abubuwa iri daban-daban da ake gani, to shi kuma sunan wannan wani jalabi ne na Laɗifu mai tafiya biyu. Ma'ana tsarin wuridi da kuma tsarin karantawa a ruwa a sha, duka ana yi don biyan buƙata. Sunan Allah Laɗifu na ɗaya daga cikin sunayen da bayin Allah masana Allah suka faɗi cewar yana dacewa da ƙarshen zamani. Wato a hange irin na bayin Allah da irin buɗi da Allah yake musu, suna ganin akwai wasu sunaye na Allah da cika sharuɗan su yayi wahala a wannan zamani. Shi yasa idan ka ɗauke su zaka yi ta shan wahala sakamakon abubuwa da suka yi yawa na ƙarshen zamani, bayyanar abubuwa iri daban-daban. To ya sa ijabar wasu sunaye ta ƙaura saboda wato waɗannan abubuwa da suka bayyana na zaharal fasadu fil barri wal bahri kenan. To amma shi sunan Allah Al-Latif wato yana ɗaya daga cikin sunaye da suke dacewa da yanayi na ƙarshen duniya. Dukkan waɗannan abubuwa da suka bayyana na fasadi da abubuwa iri daban-daban da ake gani, to shi kuma sunan a lokacin da again yake daɗa wato tasirinsa yake daɗa motsawa. Kuma wanda duk yake irina, wanda shi wato ina gaya muku sirrina duk sanda zan faɗi sirrin Laɗifu, mu wato ni Laɗifu shine sunan da nake yin aikinsa a cikin sunayen Allah, ko in ce wanda na fi yin aiki. Ina yin ayyuka irin su ya Hayyu ya Qayyumu da sauransu, amma dai Laɗifu shine standard aiki na. To wanda yake irin na, ma'ana wanda ya ɗauki wannan aiki yake na Laɗifu ko da yaushe, to zai faɗi tasirinsa a wannan zamanin da irin abubuwan da yake gani na ban mamaki. Idan ya huda ka shi cikin taimakon Allah, duk abin da ka sa a gaba zaka ga abin yana yiwuwa cikin sauƙi ba tare da wahala ba, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi wannan aiki bayan sallar asuba ake yin sa. Bayan sallar asuba zaka karanta ya Laɗifu. An ce bayan sallar asuba ba wai ana idarwa ba, ma'ana dai kafin rana ta fito. To zaka karanta ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, zaka karanta 3000. Idan ka karanta 3000 kuma sai ka samu ruwa mai kyau, sai ka karanta ƙafa 129, sai ka tofa a ciki, to sai ka sha. Yawwa, sai ka sha. To in Allah ya yarda, wato abin da kayi niyya a kansa zaka ga buƙatan ta biya. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.